Sannan akwai B mycene, anti-inflammatory ne, ma'ana wani sinadari ne da yake cikin wannan habbatu sauda da yake kare mutum daga dukkan wani cututtuka da suka iya faruwa a jikin mutum, duk wani infection da dangoginsu. Kuma wannan sinadari analgesic ne, wani sinadari da yake cikin habbatu sauda da yake ɗauke ciwo, yake ɗauke zafi. Mutum ya buge ya ji rauni, dandanan ciwon ya bushe ya warke da wuri. Akwai A terpinene, shi ma wani sinadari ne, antifungal ne kuma antibacteria ne, duk a cikin waɗannan, ko in ce a cikin wannan sinadari na habbatin sauda, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin littattafai na ilimi. Duba hadisin Bukhari, kitabud Dibbu. Akwai sinadarin da suke ce masa limonene, shi wannan anti-cancer ne fa, kuma anti-diabetic ne. Ina masu fama da ciwon diabetes, ciwon siga da ciwon kansa, wannan sinadari na habbatu sauda'a akwai sinadarin da yake iya magance wannan matsala taku. Kar mu manta, ita fa wannan compound element da muke cewa habbatu sauda, wanda suke ce masa Nigella sativa, wani sinadari ne da ake samun sa a North Africa, India da sauran ƙasashe na yammacin duniya. Shine wani babban dakta ya ce cewa it has been used traditionally for centuries ago. Ana yin amfani da habbatu sauda shekaru masu tarin yawa a ilimi na gargajiya na ƙasashen duniya. Har ma yake cewa yana magance matsala ta asma, yana magance matsala bronchitis, tari ko matsalar tari ko wani matsala na cikin huhu, headache, ciwon kai, rheumatism, fever, influenza, antidiabetic, anti-inflammatory activities da shauransu da shauransu, kamar da ya tabbata daga babban a marubucin nan mai suna Salim 2005 da ya rubutunsa a cikin littafin nan. Kai bari ma Dr. Salim yake cewa more than 100 compound ne da suke cikin habbatus sauda'a. Ka ji faɗi fa malam, lalle Annabi shine likitan likitoci da ya magana akan habbatul barakat, shine habbatus sauda'a. A wajen Badari et al, a rubutun da suka yi a 2003-2007, suka ce shi fa habbatus sauda anti-inflammatory ne, kuma chemosensitization ne and chemopreventive protective effect ne, wanda yake lalata duk wani abu da shafi diabetic da shauransu ta hanyar amfani da suka yi da ɓera, yadda suka sa masa wani sinadari na ciwon diabetes, sannan suka magance wannan ɓeran ta hanyar amfani da wani nau'i na habbatus sauda'a. Wannan fa shine bincike da aka yi shi, recent bincike kenan wanda aka yi shi a 2007 kenan fa. Akwai sinadari na gaba shine Y terpene. Shi wannan sinadari yana lalacewa, yana taimakawa wajen lalata duk wani abu da zai lalata kidney ko kuma wani abu ne yake magance kidney disease ko kuma damage. Ka ji ina mai fama da matsalar ciwon kidney, oda kenan, to ga habbatu sauda nan, in ji manyan daktocin nan kamar yadda nake faɗa. Akwai aloe ocimolene, shi kuma wannan anti-inflammatory ne shi ma. Wannan kun lura habbatu sauda tana da anti-inflammatory da yawa a cikinta. Akwai transabirine, shi ma wani sinadari ne a cikinta. Akwai terpinene, shi kuma wani sinadari ne da yake ƙarawa wato active of white cell, wanda yake ƙara wa ɗan adam, wanda yake which will fight duk wani abu da ya danganci germs a jikin ɗan adam. Akwai borneol, shi wannan sinadari yakan tafiyar da duk wani zafi a cikin jiki ko ciwo ko ƙuraje a jikin jiki, kuma shi ma anti-inflammation ne. Akwai irin su pinocarbon, na faɗe shi a lakcata ta baya da fa'idojinsa. Akwai dihydrocarbon, shi kuma wani anti-cancer ne, kuma wani abu ne da yake magance matsala ta jijiyoyi, domin neurologist, masana ilimin jijiyoyi, suka ce yana magance duk wata matsala cikin jijiyoyi da wanwanke ta. Akwai shi a cikin habbatu sauda. Akwai sinadarin ocimene, shi ma a cikin habbatu sauda. Shi anti-tumor ne. Anti-tumor ana nufin duk wani ƙurji da yake jikin mutum, ko wani kansa, ko wani babban ƙurji, ko na ciki ko na waje. Sannan kuma anticonvulsant ne, ma'ana anticonvulsant wani abu da yake sa ka ga mata suna irin jijjiga ɗin nan, ko namiji yana jijjiga, ko wani ciwo da zai sa mutum ya riƙa jijjiga jikinsa. To a cikin wannan habbat sauda akwai wani sinadari da ke magance wannan matsala. Akwai tetracycline, wato wani sinadari a cikin habbat sauda da yake preventing ɗin pregnancy, Cikin mata yake magance shi da kariya da yake bashi, wacce in kina gudun kar ki samu zubewar ciki, to ki dinga amfani da habbatu sauda, cikin zai zauna da yardar Allah, kamar inna masana researchers suka faɗa, masu bincike akan menene sinadarin da suke cikin habbatus sauda'a. Kuma har ila yau shi wannan tetracycline yana daidaita al'adar mata, rikicewar baƙo da yake lalata mahaifan mata, to yana daidaita ta, kiga kina al'adar ki lafiya lau. Akwai sinadarin caffeine. Shi wannan sinadari na caffeine yana inducing ɗin ovulation ne na mata, saka ƙwai a mahaifa, wato yanda suke duk wata ɗin nan, ovulation kenan, to yana daidaita wajen saka wannan ƙwan ciki ya shiga lafiya har inda ake so ba tare da an samu blockage ko kuma abin da ya danganci blockage na ovary da shauransu ba. Duk a cikin habbatu sauda'a ‘'ya'yanta kenan fa. Akwai N-nonane. Shi wannan ma shi ma yana cikinta, wani na ayari ne na anti-inflammatory. Akwai abin da suke cewa B pinene, shi kuma shi ma anti-inflammatory ne kuma pain reliever ne, shi yana ɗauke zafi, yana hana zazzaɓi, amma mutum ya kama yana lalata shi ka warke kenan. Kuma a wani anti-bronchitis ne, yana magance duk wani abu da ya shafi na ainihin huhu ko matsala ta huhu, duk a cikin 'ya'yan habbatu sauda, 'yan uwa. Akwai sinadarin abin da suke cewa sabinin. Shi fa sabinin ɗin nan wani sinadari ne da masana researchers suka ce wani sinadari da yake antifungal ne fa, da yake magance duk wasu kamuwar cuta ko wani cuta da za ta iya faruwa a jikin ɗan adam da hanyar ko tari ko infection ko wani sabon ciwo da mutum zai iya shaƙa ko ya ci abinci, to zai lalata shi. Kuma antioxidation ne fa duk da shi wannan ɗin fa. ‘Yan uwa, a cikinta akwai abin da suke cewa trichonin. Shi wani trichonin fa wani sinadari ne da yake ƙirƙiro, yake fitar da gashi na mata ko na maza, yake ƙara wa mata yawan gashi, yake gyara musu jikinsu. Kiga gashin ki yana sheƙi yana baƙi, duk a cikin habbatu sauda, in ji turawan yamman nan fa. ‘Yan uwa, magani yana cikin ƴaƴan tsirrai, ‘yan uwa, magani yana cikin herbs, ‘yan uwa, magani yana cikin wannan kayan naku na gargajiya da kuke gudu. Lallai annabi yayi gaskiya. Akwai thymol. Shi wannan thymol ɗin nan anti-digestion ne, yana taimakawa wajen narkar da abinci, daidaitawa, kuma yana daidaita menstruation, jinin haila na mata, duk a cikin habbatu sauda'a. Akwai sinadarin carvacrol. Shi wannan carvacrol a cikinsa akwai abin da suke cewa high antioxidant. Antioxidant ɗin nan mun sha bayani, wani sinadarin da yake hana kowanne gaba a cikin jiki wajen kamuwa da wani ciwo. Hanta ya kare ta daga ciwo, huhu ya kare shi daga ciwo, kayan ciki, gastric, duk wani abu da ya shafi kayan ciki ya kare shi da kamuwa daga kowane irin ciwo, duk a cikin habbatu sauda. Akwai sinadarin andicanon duk a cikinta. Kai, akwai su fa da yawa masu tarin yawa, irin su longpin, irin su sinadarin citronellin, wanda yake shi kuma suna cewa ma wani sinadari yake kare ka daga warkewar rauni, wound. Idan ka ji rauni dandanan dandanan ya warke, kuma ba za ka ji zafin, kuma ka ji yana ɗaukewa kamar yadda analgesic yake na cikin nau'in paracetamol kenan fa. Akwai sinadarin mesylatic, wanda shi ma dai a cikin habbat sauda yake. Shi yana sa idan ka gaji dandanan ka ji ka dawo normal. Masu fama da gajiya, yan uwa, kun yi aiki kun gaji, ga 'ya'yan habbat sauda nan ku tauna ku sha, ko kuma ku sha shi a cikin shayi, za ku ji kun dawo daidai. Akwai irin su cyclo satiben, shi ma a cikin sinadarin, a cikin wato nau'in garin habbat sauda, ko kace ƴaƴan habbat sauda. Ƴan uwa, lalle annabi yayi gaskiya. Idan kana so ka samu cikakken bayani, koma cikin littafin Kitabut Ɗibbu, hadisin na Bukhari, ko kuma ka duba cikin Sahih Bukhari Kitabut Ɗibbu, yanda ya magana akan fa'idojin habbatu sauda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwana, sunana Dr. Muhammad daga Fadimatu Islamic Herbal Center, Gaida, Kano, Najeriya, ko ka ce sunana Hamisu Muhammad Gaida, Kano, Najeriya. Ku same ni don ƙarin bayani a 070 30 94 5511.